Da sujuda idan ana karanta alqur'ani, wa massul mushafi, da ɗaukan alqur'ani shi kansa, wa zikirullahi, da zikirin Allah, ja'izun, halal ne ga kowane musulmi. Kullu zalika bi wudu'in wa bi ghairi bi wudu'in wa bi ghairi wudu'in. Kana da alwala, baka da alwala, lil junubi, kana da janaba, lil haid, mace na haila, wan nufasa, mace na cikin jinin biki, babu bambanci. Asali a sunnar Manzon Allah. Saboda ka yasa ya ce burhanu zalika, dalili kuwa, don hujja ita ce mafi inganci, mace in tana haila tana karanta alkur'ani sai ta zo sujudu tilawa, ba za ta je ta yi alwala ba, ba za ta je ta yi tsarki ba, za ta yi sujuda ta kawai. Sujudu tilawa ba shi da buƙatar alwala, ba dole ba ne, ba shi da buƙatar wai sai tana da tsarki, za ta yi sujudu tilawa. Sai ce hujja akan haka, anna qira'at alqur'ani wa sujud fihi wa masul musaf wa dhikrullah af'alu khairin. Waɗannan ayyuka ne na alkhairi, da karatun alqur'ani da sujudu tilawa da ɗaukan alqur'ani shi kansa da zikirin Allah, mandubun ilaiha, abu ne wanda shari'a ta kwadaitar musulmi ya ringa yi, ya yawaita, ma'jurun fa'iluha, kuma duk mutumin da yake yana samun lada. Yanzu idan ka ce mace in tana haila kar ta karanta alqur'ani, to ta kana daɗa nisantar da ita daga Allah. Musamman ana samun matan da za su samu kwana 20 ko fiye da haka, hailan ya ki ɗauke musu, ya rikice. Kaga kenan ta samu wajen sati 3 rabuwanta da maganar Allah, babu sallah, ba azumi, ba zikiri, ba karatun alkur'ani. Ka ce aljani zo ka shige ta, ka ba ma shaidan dama ya samu iko akan wannan matan. Saboda abin da yake raba mutum da sharrin shaidan shine kusantar Allah. Duk wanda ya nisanci Allah to babu shakka shi da iblis sun kulla. So kaga kenan idan har ka raba ta da karatun alkur'ani a irin wannan tsawon lokaci, kamar kana cewa shaidan ga ta nan na baka. Allah ka tsare mu. Saboda haka yasa ya ce fa manidda alman'a, Ibnu Hazm sai yayi ƙalubale, ya ce to amma idan kai kana ganin akwai hujjar da za ta sa mace kar ta karanta alqur'ani in tana haila, in kana da hujja, ya ce kulli fa anya a ce burhani, to bismillah, muna ma ƙalubale, kawo dalili. Kuma kaga ya daɗe rabuwansa da duniya, ba za ka taɓa samun hujjan ba. Duk hujjar da za ka kawo sai a ce bata inganta ba. Kuma dama ba a kafa hujja da abin da bai inganta daga manzon Allah ba, ana kafa hujja ne da abin da ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce bari baka misali. Fi hadhihi al-ayati ila nasara, annabi ne fa ya rubuta wasiƙa ya aika ma Kirista. A wannan wasiƙar yayi bismillah. Sannan a wannan wasiƙar annabi ya karanta aya ta 64 ta suratu Ali Imran. Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Manzon Allah shi ya zo da alqur'ani, ya rubuta ayar alqur'ani ya aika ma Kirista. Sai ce wa kad aikana annahum yamussuna zalika alkitaba, annabi ya san za su riƙe wasiƙar ko bai sani ba? Manzo Allah ya sani. Yace to idan kafiri an yarda zai iya riƙe takarda wanda akwai ayar alqur'ani, jaza lil muslimi al muhdis min babin aula. Yaya musulmi za a hana shi taba abin da yake da alqur'ani? Kaga daga nan mutum zai gane akwai kuskure a wannan fahimta. Sai cewa amma man kana ya qara'u al-junub al-ayata aw nahwaha, kamar misali akwai fahimtar da ake cewa to ai babu laifi dan mace in tana haila ko kana da janaba zaka karanta aya ɗaya ko aya biyu saboda neman tsaro. Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce fa aqwalun fasida, ya ce waɗannan duk maganganun banza ne. Me yasa? Yace bi annaha da'awa la yu'abbiduha dalilun, ƙorafi ne wanda babu hujja a kansa, la min qur'anin wala min sunnatin sahiha Wala saqima wala min ijma'in wala min qawli sahibin wala min qiyasin wala min ra'ayin sadidin. Babu ayar alqur'ani, babu sunnar Manzon Allah, babu ijma'in malaman sunna, babu fatawar sahabin manzon Allah, babu qiyasi da aka gina shi akan fahimta ingantacciya. Sai ce bari maka ji, li'anna ba'd al-ayata wal aya qur'anun bila shakkin. Ai ba ma sai an gama ayar ba, da za a ce rabin aya, rabin aya, ba ma aya cikakkiya ba, ita wannan rabin ayan matsayin alqur'ani ne take da shi, saboda ita kanta maganar Allah ne. Wala farqa baina an yubaha lahu aya aw an yubaha lahu ukhra. Idan aka ce an yadda ka karanta aya ɗaya, to ai alqur'anin ma gaba ɗaya an yadda da shi kenan, saboda hurumin duk guda ne. Idan an yadda ka karanta aya guda, to ai sauran alqur'anin ma kamar an yadda da shi ne, saboda haka ba bambanci.